Mu hukuma ba za mu bari ana gudanar ta'addanci muna zura idanu muna gani a wannan gari ba, domin waɗanda suke wannan ta'addanci a kwana a tashi wata rana akan ku za su gudanar da wannan ɓanna. Kada ku yi gangancin ɓoye waɗanda suka gudanar da wannan laifi, za ta shafe ku.
Haƙiƙa Allah ya jarabce ni da babbar jarabawa. Bilkisu marainiya ce, daga ni har ita idan ɗaya daga cikin mu ya mutu ya bar ɗayan, ɗayan ya zama wari ɗaya shi kaɗai a duniya, ba shi da kowa.
Lalle ka cika jarumi. To amma yanzu ya za ka yi da rayuwa a nan gaba?
Ba na tunanin nan gaba. Gona ta na sayar na biya kuɗin nan.
Gaskiya ka cika jarumi.
Ai ni a siyasa ta bana yadda abokin tafiya.
A kullum kowace sa'a da ke wucewa ina yin ta ne a cikin tsanani da mashaka saboda azabin ciwon da ke damuna a cikin jikina.
Me zai hana ka sa lauyanka?
Ka gaggauta sanar da ni abin da ke faruwa, karan aikata wani aikin barna a gurin nan.
Ina yi maka alkawarin muddin ka taimaka ka tsame yaro na daga wannan zargi da ake masa, to kai ne babban jojin jiha idan na ci zaɓe.
Barde.
Barde. Kanka ɗaya kuwa?
To kai abin da abin kamar dai ka taɓa ganin talaka da kai ɗaya?
Ai ban san ka a matsayin magarici ba.
Sanin da kai manda ne. Ai yanzu na zama cikakken makaryaci duk garin nan. Ba wanda ya kai ni iya ƙarya. Don yanzu in kai ƙarya ta fi ci.
Zubar hawayenka wanda ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni.
Bilkisu, zan iya hana kaina wannan damuwar ba.
Zan daure ko da ku ƙarshe za a mayar da gawata gaban kotu.
Ya ka san haƙura.
A matsayinka na ɗan sandan da ya amshi kes ɗin, shin kun ɗauki hotunan tambarin yatsun?
Ba mu ɗauka ba.
Objection ya mai shari'a. Su suka aikata wannan laifi.
Wani haƙƙi yake magana akai? Wani haƙƙi?
A ba mu lokaci da za mu gabatar da hujjojinmu.
Ina da ja akan wannan magana ya mai girma mai shari'a. Abinda muka kawo na shaida gaskiya ne.
Mu ba mu da wannan shaida ba.
Ka amince da tuhumar da ake a kanku?
Objection ya mai shari'a. Idan ba su ne suka aikata ba, ya aka yi aka kama su?
Kotu ta ɗage wannan zama till further notice.
Alƙalin wannan kotu shi ya aikata wannan mummunan laifi, wa iyazu billah.
You can prosecute me now. I am the criminal now. I am the criminal.
Barde. Barde. Barde.
Munafikin mata, bosho, munafikin mata. Munafikin mata, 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 munafikin mata,
Kai, har sai da daddare. Samu. Na goge kwai.
Ah, Indo?
Ina kwana?
Ina kwana, Indo? Ina gajiya? Ya zafi?
Alhamdulillah.
Indo, shiga ɗakin nan ki taso min shi. Lafiya bai tashi ba har yanzu? Bacci tun jiya? Wannan masifa da mai teka ma. Buga ƙofa ki ce in zo in ji shi ni uwarsa.
Lafiya ake buga min ƙofa da sassafe? Ke kin isa? Kin isa na buga miki ƙofa? Ai baki isa ba. In nace ce na buga miki.
Ina yake? Ni na ce a buga ƙofa a taso shi. Gari ya waye har yau bai fito ba. Ni na sa ta.
Yana ciki.
To ya fito. Dole shiga ki kira min shi. Sake bugawa, sake bugawa, ko taso ni ki buga. Buga sosai ki tura ƙofa.
Ya aka yi ta?
Indo ce ta buga min ƙofa da sanyin safiyar nan. Na ne an gaji me dalilin buga mata buga min ƙofa da take da safen nan. Wai ina ce ta sa ta buga min ƙofa.
Ni Indo ina me yasa me ke samun Indo ne a duniya dan ya Rasulullahi?
Kai zan tambaya, ya zan sani.
A ce baki da hankali dan baki da ilimi. Kin san a gidansu kaka ba wani mai ilimi. Ba ilimin addini ba na boko. Haka suke fi temporary a gidansu. A tuni ina gaya miki, ke nake ƙauna a duniyar nan. A tuna ba dan kaddara ba, ina gaya miki. A tuna ba dan kaddara ba zan auro Indo ba. Ina tabbatar miki. To darajar uwa da uba shi sa nake saurara Indo. Amma ba dan haka ba. Da yanzu Indo ta wuce Nasarawa.
Gaskiya ne. Yanzu dai ka tashi ka je, ina kiran ka.
Yanzu tana yana?
Tana waje.
Idan hanyar da zan ba na faranta miki zuciya shi ne abu da nake so. Ba na son wannan shirgin da zai gabata.
Yanzu shi kenan mai gida na zama bora a cikin gidan nan? Ba za a bar ni in sake da mijina ba? Haka za mu tafi, haka rayuwa ta kasance a haka?
A tuni wurin gaya miki. Kar ki ɗauka akwai wani mahaluki da zai shigo gidan nan ya ce wai zai mai da ke bora. Ni fa ke nake ƙauna. Duk duniya ba na buƙatar kowa an gani a ido in ba ke ba. Idan me? Kin ga ba ta wanka, ba ta wanki, ba sallah, ba salati. Yanzu ka tsiye in lokaci tun nama gabas ba ta sani ba.
Wannan asara kenan.
Wayo Allah!
Amma kake zama da ita mai gida a cikin gidan nan?
To.
Ka ce kana zama da kafira ba mu sani ba.
Ta faɗi wanka.
To da sake.
A'a.
Ko haka na kuke ga baki ɗayan ku?
A'a, a'a. Uwa da uba ba dan darajar uwa da uba ba. Da yanzu in dole amma ina nan na shirya mata.
Amma suna iyaye ai sun san musulunci.
Eh, gaskiya ne wallahi. A ai kin san yanzu su iyaye yanzu ina cewa zan sake ta ko zan mata wani abu. Baba ta yanzu sai ta ranta ya ɓaci. Kin ji abin da yasa amma ina nan na shirya wa Indo bala'i.
Munafikin mata
Ka zaɓi ka saba wa Allah. Ka faranta wa inna. Kana zaman aure da kafira a gida baka san me zaka baka isa matakin zaka iya ɗauka ba akan ta ko?
Da ki ji a tuni. Abin da yake faruwa ina nan na shirya wa Indo na yi wani shiri.
Haka kake faɗi kullum. Ba za ka iya aikata komai ba akan ta. An baka kasha.
Ai wannan shirya so nake yi nan da ɗan wani lokaci. In narka wa Indo saki.
Naji, tashi ka je.
Sai kama gaban ki.
Naji.
Ya tane kenan. A tane a duniya in ba kallon idon ki ne ba. Ba na jin daɗi sai in ji gaba ɗaya. In na shiga ɗakin Indo sai in ji kai ina juyawa wukit wukit wukit, amma ina zuwa nan sai in dinga jin wani daɗi. Ga ƙanshi. Ina kika samu turare ne mai ƙanshi ya Rasulullahi? Kullum ƙanshi kike.
Kwantar da hankalinka, zan faɗa maka abin sirri ne.
Ita kuwa gaya miki bari zan gaya miki wani wari da take yi.
Ai ba sai ka faɗi ba, ana jiyo sauti in ta saki. Allah sa haƙuri kake.
Munafikin mata a gidansa baya iske zaman lafiya.
Bodara.
Ina kwana?
Da ban kwana ba za ka gani? Tun safe baka fito ka gaishe ni ba? Kana ɗaki ana juya ka kamar waina?
Juyawa kamar waina ina. Eh. Yanzu saboda Allah ina ce kamar a ce ta juya kamar waina. Haba, Allah ya sauke ita ɗin banza ita ɗin wofi. Haba. Ke ni fa in kin san Allah ba dan lokacin da baba yake da rai aka yi maganar auren atani. Da a ce ya mutu ba zan auro wannan ba. Da in auro wannan ko mun auro ita ce kuka. To amma ni aure wanda kuka mun da Indo, alhamdulillah, ani kun ya zabi kuma ki tambaye take.
Indo! Indo!
Ani ina.
Wai maganar da yake faɗa gaskiya ne?
Magana.
In ce ko dai ba matsala.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Haka nake so.
Ai inna wannan auren wannan da kuka min sha'anin manya, ai kun ya zaɓe. Wallahi kun ya zaɓe. Kin san Allah inna inda kin tsaka dare fa in ta gare na ɓaci ki ta mun waƙa. Yanzu zan maka tsallan yar gada, yanzu zan maka tsallan yar gada. Bir ta taɓe da kyanwa daga rafi, kyanwa daga rafi, ta taɓe da kyanwa daga rafi.
Da Allah ka rufin baki, ni ba wannan maganar na ke son ka gaya mun ba. Maganar zaman lafiya ta kai da Indo. Allah yi mata albarka.
Inda za a ce Allah zai sa ki dinga leƙowa da daddare, da kin ga inda take mun abin alheri.
Yawwa, Allah yi mata albarka, to haka nake son ji.
Yawa, ba fa duka za ka kwashe gashin nan ba.
A'a, kar ka damu ba Allah, in dai aski ne mu gidansa ka zo.
Aski irin na 'yan birnin nan.
A'a, kar ka damu. Haba ba Allah. In aski ne mu ai ka haɗu da shi insha Allah.
Ya ga kilifa nan kuma kana ƙoƙarin ɗauko aska.
Kar ku da Zabira ba Allah. Zabira ya ce asalin
Mu 'yan zamani kilifa muka sani.
Allah sai ka zagi da biyu.
zamani sai ka ɗauki kilifa kai Ba za mu yi haka da kai ba.
Da kilifa ne sai An gama.
Eh, da kilifa.
Ka fi ƙarfin gidanka.
Na shana ba.
Ka fi ƙarfin gidanka.
Na shana ba abokina baka da zuwa.
Na mun lafiya. To ya aiki?
Alhamdulillah.
Ka gana a tuni da Indo barkanka a sare.
Wallahi ka je gida ka ce ya faɗi.
Hadari sa gaban ka inda yake so.
Dole kan wannan ki.
Rukan mata bi sai ku.
A'a. Haba abokina. Kar ka ji komai.
Allah mutumina.
Allah wallahi.
Ka fi ƙarfin gidanka.
Na ashana ba. In ka mutum ya ce su wai zaman lafiya yake da iyalinsa.
Eh.
To ka ce masa ka tafi ka kake. Allah kuwa.
Ka fi ƙarfin gidanka.
Na ashana ba. Su mata sai ka san yadda za ka zauna da su. In ku kaki to za su gasa ka.
Ka fi ƙarfin gidanka.
Na ashana ba. Mata ciyawa ba ta kada su sai ya yaɗi. Daɗi baya kore su, wuya kuma ba ta fita su ga ma gaskiya. Ya haƙuri ba na gabza ma kilifa ko? Ya ga ce kilifa. Ga aska da ake ubanka aski ita ka ce wa kilifa. A tuni ba ta taɓa ganin jaraba irin
Munafikin mata.
Indo ba.
Me ya faru?
Zuciya ta har kar ya ɗauke. Na nuna mata ba na na nuna mata wasan da nake wa. Amma in dan jaraba duniya ta dace mu.
Munafikin mata.
Raban fa Indo ta sanni a duniya.
Munafikin mata.
Sai shigan da yawa.
Allah ma.
Allah na ga miki. Me saura?
Munafikin mata. Munafikin mata.
Allah tsaraba aka yi mana ne?
Wallahi tsaraba aka yi mana.
Munafikin mata.
Tsire ne wannan.
To malam.
Wannan kukurji ne.
Malam ga dai tsiran nan ga gurjin.
Au haba.
Mai gida.
Au to wannan namu ne namu ci. Wannan kuwa Indo zan kaiwa.
Guji za ka kai mata malam.
Gashi kuma ya sha kuli kuli.
Munafikin mata a gidansa baya iske zaman lafiya.
Sai a je a yi kwaɗo.
Ke bari ga miki Indo fa akan gurji. Sunanta da za a yi sunanta a gidansu da gurji aka mata hakika.
Katan gurji aka yi.
Ita shi aka duk duniya akan yanka rago ko tinkiya ko? To ita gidansu babanta yake su in maka haihu a gidansu gurji ake yankawa. Eh.
Gadon gidansu ne?
Gadon gidansu gurji.
Iko.
Ha? Ta. Allah ga muke buɗe buɗe mu kar ta ma jikan shi mu je mu shiga uku.
Maye ci ije kashi. Ah! Aba.
Bismillah.
Munafikin mata. Bosho.
Ina sai Indo a lahira.
Wannan ai rashin imani ne da rashin tausayi. Ba ki da kirki wallahi.
Duk abin da zaka kira ni da shi, duk ka kira ni da shi. Da baka kiran matanka kurma da shi.
Abin shanya ba hana rana, abin sawa cikin ɗaki ya fi ɗaki wuya, abin aro ba shi rufe asirin mai loma.
Allah ya sa mun samu rabo a gidan nan. Tana da juna biyu.
Ke kin isa ki haihu, ni ban haihu ba?
Wallahi ita da haihuwa sai a lahira idan ana yi.
Amma ban ji daɗi ba.
Yanzu sati 3 a ce ban ji labarin ciki ya bare ba? To za mu je wajen gindin abu.
Allah ya bar zumuncin mugunta.
Kowa ya haihuwa ashe ya huce. Amma kash, gaskiya wuka in ji zakara, in ba dan mugun damu ba mai ya kai hura zane. Mijin kurma.
Ni tsoron ma da nake ji ka a ce ya fasa auren nan.
Har akwai namijin da zai buɗe bakin shi ce yana sona, a ƙarshe ce ya fasa aure na? Wallahi bai isa ce ya fasa ba.
Idan baka sani ba, yanzu kai ne namiji na 13 da za ta aura.
Wallahi ƙarya ne. Ni akuya ce?
Darajar mace miji, darajar kafa takalmi, darajar gora ganye, darajar fura a sata a ragaya. Mijin kurma. Salaha, Abida, Kamila, Kalifat Mamza, sabuwar yarinya. Mijin kurma.
A'a, an yi kira da imani ba.
Kuɗi za a biya ta, don haka dole ta yi aikin kuɗinta a gidan nan.
Ba kya son yarinyar nan da ita da abin da ta haifa.
Yarinyar nan ƴarka ce, ƴata ce.
Ƙarya kike, ƴata ba ƴarki bace.
To me kake nufi? So kake neman ta birgima ƙasa kamar uwarta ta birgima?
Da wannan mana kuma kin tsaya cikin su.
An ce muku nan makarantar kurame ne? Ke!
Daga Adamawa Malam Ya'u izo iji ka wani magani ibani na sha, ciki na ya juya. Tashi kashi a tani zai cika katakon nan.
Muga ka a raye.
A ta ya kuma wannan kya biye wannan. Malam Ya'u shi ya bani asiri yake binne a gidan nan. Ba dai wannan taimun asiri ya kama ni ko ya kama ki ko ya kama inna ba.
Ba gashi ba? Ani na san na fi ƙarfinta.
Ka?
Nan gani nan bari ba yadda za ta yi da ni. Na zama ta ciwon ido sai dai haƙuri.
Kwantar da hankali ki da Allah. Wannan zan maki maganin wannan. Ka gida mu. Ka! Na ɗauka mako dukan ki tai in tashi in je in ɓaɓɓalla ta.
Munafikin mata.
Kin san a rana ban mata duka ba. In mata duka 46.
Munafikin mata.
Wayo Allah, wai ai wai sai duk dukan da zan mata bata kuka wa kake ju? Ke wai te a Eh, kake mata dariya.
Kan mata dariya.
Sha sha sha.
Shikenan mai gida. Ai shi yasa nake ƙara ƙaunarka a cikin zuciyata.
Ta.
Munafikin mata.
Kai.
Bosho. Bosho. Bosho.
Kada yake kwanta.
Ai na ɗan kishin gida nan kafin na shige. Lafiya dai ko?
A'a, lafiya lau. Ai ni kin san inda aka ce miki dare yayi. In ba wo kai ne faɗo ɗakin nan ba. To ni ba sai nake ji. A'a.
Malam kenan.
A sanin me amfanin auren atani? Da auren wannan ba kuma ka je jirgin sama ito ka ta gaban sa ba.
Wani abu ne ta maka?
Ke ba kya kusanta ta ne.
Munafikin mata.
Ba kya kusanta ta. Ba ta iya tsafta, ba tsafta.
Munafikin
In ki kashi ba ce tsarki ba, misali dare yayi sai da kwamta da haka ta lulluɓa haka. Duk barcin da kake in a tani tsallaka haka shikenan baccin ya sauka kanka.
Munafikin mata. Bosho. Munafikin Bosho.
Ga warin hammata. Ga ɗoyin baki.
Amma to malam, in dai haka ne na raina wayan Altine, me zai hana ka dinga bata shawara?
Ba ta ji.
Ba za ta ji shawara ba ta gyara jikinta? Ai an ce tsafta cikon addini ko? Addini ma fa bai yiwuwa malam da tsafta.
Ta! Ta san wannan ne?
Allah.
A ta idan.
Munafikin mata.
Tsire ne siyo miki.
Allah.
A.
Munafikin mata.
Ina nata?
A'a. Ba za ta ci ba ita.
Oh, ba ta son tsire?
Ba zan siya mata ba. Ba zan yi kuɗi da ita? Ke ki ci nama, ke kin gaji nama. Ita kuma ta gaji nama ba sai gurji. Amma wannan tamma maiya ce yarinyar.
Murya.
Maiya ce.
Kaga malam. Idan ka shiga ka kwanta ka yi falaki ka yi nasu ka yi kulhuwan lawo duk ka tofe jikinka da shi.
Duk ina yi.
Ka haɗa har da ayatul kursi.
Duk ina yi, ba ta jin addu'a ne.
Munafikin mata, bosho. Munafikin mata.
Kin yi ba dan Allah, ba dan Allah ya shirya aure na da wannan baiwa Allah ba. Ina tabbatar miki kai ba zai yi ba ma. Allah ne dai kawai ne ya gadata.
Malam, kai dai ka je in kaji in kai haƙuri gobe ne fa kawai.
Ware.
Ka dawo nan sai ka huce takaicin wancan ɗin.
Wallahi wallahi tallahi.
To ka gani?
Wallahi.
Ka gani?
Ai ni kina burge ni wallahi tallahi. A ba aka ce miki gobe zan shigo irin ɗakin nan. Ai sai kamar sallah. Allah musamman a zo.
Ka daina zuga ni dan
Wallahi tallahi. Wallahi musamman. Kin yi abin da kin san yadda ake abu.
To amma dai gaskiya na rena wa'yan Altine. A ce wai ba za ki gyara ba, kina da mamiji, ai ko ba za ki gyara don mijinki ba sai ki gyara don kishiya. Mu abun gori mata abun mu ai baya kaɗan. Kar ma ki gyara, ta zama a haka, ni nan in dinga kwashewa.
Aikin banza aikin wofi. Sha sha sha. An jika ba tsami ba. Aikin banza an jika ba tsami ba.
Mai gida, kada a ce dukan ta kaje kai.
Mamarin tana yi wajen marin 300 ne mata.
300?
Eh.
Ya ban ji kukanta ba.
Ai ba ta yi wacce take wai ta kuka kika jiyo wai ta faɗi. Sha sha sha. Duk a gidan nan wanda ba mutumin da ya duka ne ya duka. Babu ruwan ki ba sa cikin ki.
Allah sarki, har ta bani tausayi mai gida.
Tana can yanzu da
Ta ka raga mata.
Zazzaɓi ya rufe ta. Jikin ta rum zafi. Inda kike san transformer ta haka jikin ta yake. Yanzu abin da nake so a ta ne. Ko da zan fita a ɗauko maganar duka ne da ke ta babu ruwanki. Ki ja bakin ki tsoki. Ki zancen ma kar ma ki ɗauka na ma mun yi da ke. Ki ja bakin ki kawai. Ki bar shahisha ta ci gaba da shahincinta.
Ni mai gida ina ruwana. Ai ni ƴar kallo ce. In ma ba ta banda ba. Ballantana kuma kai.
Wannan.
Munafikin mata a gidansa baya iske zaman lafiya. In ya kai makura bai damuwa da jin kunyar duniya.
Wato satin da wuce. Satin da wuce mun sha aiki.
A ina?
Jas. Wurin garin ni an bi ba amma ba an kare masa dishi ba. Ai an kare masa dishi.
To.
Ai su a garin su idan aka haifi jariri yau ko kuma bayan shekara 30 ko 40 sai kuma koma a bikin dishi.
To daman fa su an ce fa aski ma. Aski in za a yi a garin nan ba ƙaramin samun kuɗi ake ba a Jos.
Wayo Allah. Ai ba mai wannan askin. Sai saurayi zo gaban ka i zangangan. Kai kuma kai mata dishi.
Allahu akbar, Allah ya ji kan rai Rabi'u Soso. An ce shi ma lokacin da ka je kai masa aski har akuya ya baka.
Ƙwarai kuwa.
Sani mai gida.
Yawa yawa. An taso ne?
Rabi'u Soso, bawan Allah nan, Allah ya gafarta mishi malam.
Allah.
Ni nan ashe da ka zo ka bar labari an abin nan ɗinsa, ashe da gaske kake yi.
Wannan takarda ba za a ɗauke ta ba ne? Sai kowa ya zo ya gama ganin ta a nan?
To biyo Allah takarda kuma tare miki hanya yi? Ai bai tare miki hanya ba, a hanyar ki yake ba.
Allah ya baki haƙuri. Abin ba na bakan magana ba ne, yanke daɗe. Sani mai gida.
Da fara kuma kenan ne ko? Yanzu daga tashi da safen nan, eh, makota ba su tashi amma kun fara bala'i.
Malam kana gani fa a zaune nake fa ta zo tana cewa wai a daga takarda akan hanya.
To ya ana ba ki
Takarda ya tare mata hanya ne ko kuma neman fitina da tashin hankali.
Ai haushi take ji.
Haushi.
Eh mana, ita ta je gurji ya bata.
Wai me?
Ki kuki ake tsiri ki a ciki.
Ka ce Allah.
Ai gurji ne a cikin jaka a cikin ledar.
Munafikin mata a gidansu
Na san ta cikin ne. Kin san wani haliya. Lokacin ina zuwa zance. Akwai iskan gurji. Dam da lokacin akwai wani mai sai da gurji. Kin ga in naje daga magariba zuwa ƙarfe 10 na dare.
Munafikin mata.
Sai ta ci buhu uku.
Allah.
Inda kika san mai haka take.
Allah na dawo. In ji kishiyar menene ake cewa?
Akwai wani wasu.
Munafikin mata.
Kinga idan kin ji ana ɓarawo a cikin garin sani da ɓarawo to wansa ne.
Bosho. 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 Bosho.
Wata sabon gani.
Ga gida.
Lafiya lau wallahi.
Ya jama'a.
Allah ne ya taimaka za mu daki yanzu.
Allah ne mana ta saurin karasa gida ne ma. Allah ya za mu haɗu da
Ni ma wani yara ne guda 40 ne musu shayi.
Ayya.
Shi ne ke zuwa Allah sa musu magani. Ya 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 ya. Ki ba ki da a lafiya? Lafiya?
A'a. Abin ne ban dariya. Ina shigar da kai kamar na wani tsohon bature.
Wannan ai shiga ce ta turawa. Kin san idan ka saba zama da bature, to sai ka koyi halinsa.
A haka?
A'a haba. Kin ga shi bature za ki ga ya farko komai, amma sai ki ga ya ɗauki wata sana'a da ba komai bace kuma yana yi.
To ai ni abin da ya ban mamaki.
Eh.
Ai ni ɗan kai ba bature bane. Kuma nan ba garin turawa bane.
Zamantakewa.
Wannan shigar da tasu ce.
Sabo.
Eh to da wannan da wannan. Ai na ji ka ce kai wanzami kuma.
A'a, ai baki sani ba abin ita shi wannan wanzancin da nake ta gani. A Germany. Gurin Hitler. Kin san Hitler tun yana yaro muke tare da shi.
Ina jin labarin shi.
Ni nake sojojinsa a ciki.
Kai.
A'a. Idan ina da bataliya ta fi miliyan na tarin soja.
Kai.
Sai a jere mun sauro ras. Duk su ni zan musu aski.
Kai.
Ni ɗin da ke gani.
A shi abun babba ne.
Ai Germany na zauna a Germany.
Shi kai ba ƙaramin mutum bane.
Wai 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 wai, a 1849 a nan ne primary school a Germany.
Kai.
Ga kujera ta, ga kujerar Hitler. Kin ga shugaban ƙasar Brazil da kike gani.
Eh.
Shushana ne fa.
Kai.
Kana cikin da a unguwa sai ka gan shi nan.
Shugaban ƙasa guda ya zama wanda ai zuyi. Ba ta iya wa shugaban ƙasa da karkaɗa abin shushaina?
To ai dan baki je bane ke gani ke. Kin ga Barack Obama.
A ɗan rage ne.
Ni nake masa aski.
Barack Obama ne shugaban ƙasar America?
Shugaban ƙasar America. Shugaban ƙasar Rasha ni nake masa aski. Fahad na Maka ƴaƴansa ne nake masa shayi. Ran Juma'a kuwa ni nake masa aski kan ya fita masallaci.
Tab idan. A shi kai babba ne. Ba abin raina ba ne.
Wayo Allah.
Ayya.
Wayo Allah.
Ayya.
Ai ba ni da kyau. Ai wajen askin da ke gani ina da ƙwarewa sosai.
To, amma ina da tambaya.
Eh.
Ka ce shugaban ƙasar Brazil, shugaban ƙasar America, shugaban ƙasar Saudi kana ‘ya'yansa shayi.
Eh.
To amma na ganka da wani kwarɓaɓɓiyar mashin ɗin kuma slippers shiga haka, ai mutumin da yake irin wani ya kamata a gan shi a ƙaton mota raba.
Ki sani ba nan in nace zan hau gangamin mai mota akwai yan adawa. Yanzu nan sai a canja maka suna.
Ko dai babu ne.
To abin da ke so da ki yanzu ki gane, idan har za ki bani haɗin kai na zamantakewa ta da ke, to za ki mamaki irin abubuwan da zan shirya miki na rayuwa.
A yanzu ma na sha mamaki.
Madalla.
A'a, masu aski na yan ƙasan waje kuma ba ma na Najeriya ba, can su waye da Amerika da waye da Brazil, ai kaka abin.
Ai shi nake ga miki.
Babba ne, ni ban taɓa haɗuwa da mai askin da ya taɓa gaya min irin wannan ba sai kai.
Ai ba komai.
Ashe da ma ana samu.
Ai da ki gani nan ai aski bana wasa da aski.
Su ma irin askin nan garin suke koko?
Ko dai irin yo su da sun da ci suke da kayan aski ma irin na abin nan da hoda wacce kawai sha maka za a yi.
To ai shi yasa na tambaye ka duk irin aske aske suke da shi kai kake kace min eh.
Duka duka gaba ɗaya. Ni nake musu shi.
Su ma sun saba da irin namu kenan.
Sun saba mana. To, yanki. Ta daga gafal dorayi.
Buga mana kafet.
Gashi kuwa rana dubu ta ɓarawo ce. Rana ɗaya kuwa dal ta mai kaya ce.
Samun na ci. Buga mana wasa. Samun na ci. Han.
Ina.
Sa.
Haji ina zuwa, sa ina zuwa, sa ta. Bari. Bani. Zuba hannunka, zubar, zubar. Ɗebo na bani. Bani, kai ma bani. Kai, bani cika. Kai ka kada kati hankali. Mutumin da ne caca da mai taɓi ne, mai taɓi ne fa caca nake da shi.
Han.
Shugaba Gaddafi ne na ci shi caca ta fi sau 100.
Na ci kuɗi na yanzu.
Nan da zan bar gargazan maka.
Buga mana kafet.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ya, ha!
Sai ne. Bal.
Wannan banza.
Suspension kai ne wasa.
Hayya!
Jiki na ya yau.
Zuba hannunka, zuba hannunka kamar.
Kai.
Eh?
Kaɗa mana kashi.
Sake kaɗa mana katin nan.
Yawwa,
Sake kaɗa mana.
Yawwa, to wani ban gane ya gane. To kuma kaɗa mace ne a sake a sake. Ni wani ya bani mamaki.
Kaɗa mana kati.
Kaji gani ka ce gani gidan ku ne gidan ku.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannu.
Yawwa.
Kin sha hanya.
Wallahi.
Bar na shi.
A'a, ba sai kin yi fura min tabarma ba. Ni sauri nake ma shiga gidan su banta. Gaisuwa na zo yi.
Kya bari dai na ka miki ruwa ki sha ko?
To madalla, a kawo ruwa in sha hanzarta. To ga ruwan, na gode. Ina ƴar wata ke?
Tun ɗazu ta fita, wai ta zagaya ka gaida su inna.
To kuna dai zaune lafiya lau, ba wani abu ko?
Babu wata matsala ne da mijina, babu irin su da ƙauna da baya nuna min. Ita ce dai kawai sai zaman haƙuri.
To kin san ni dama tsoro na Allah, tsoro na uwar mijin nan, saboda kin san ba ƙaunar ki take yi ba. Ba dan ma na yi amfani da ƙarfin dangin miji ba, da wallahi da auren na kuma ba zai yiwu ba.
Ai kuwa shi ma dai zaman haƙuri yake da ita, dan da tuni ya sauwaƙe mata.
To dama ni abin da ya kawo ni kenan in zo in ji abin da kuke ciki. Sai yasa ni tafiya zan yi. Sai an jima.
Na gode.
To madalla.
A gaida gida.
Aha.
A'a.
Yaya nama?
Wallahi alhamdulillah, an samu bullowa kenan.
Ana bullo.
Madalla.
Ga abubuwan da an da ana gyarawa.
Wallahi duk gasu nan.
Sannan ku da aiki. Sannan ku samari. Ya ina nama?
Nama gashi nan. Gashi kuma wuta.
A to ai ta samun za a yi. Ba ga shishiri?
Akwai ga shishiri.
Mi komin da ya mu. Mi komin da.
Kai, lalle ce ko wannan mana.
Ban ɗaya ban ɗaya tukuna. Ban ɗaya tukuna nan. Ya. Kaga wannan? Ni da tsinken tsire nake bi da matana.
Allah man.
Allah ina gaya maka. Kai. In baka san yadda za ka gwada kan matanka.
Eh.
Su hatsaniya ba, to kai za su gwada naka.
Ashe?
Ah, wala. Kaga nan?
Eh.
Idan mutum shine amur da kaifu.
Eh.
Dan huduru.
Eh.
Wanda mata suke masa kwararo kwararo.
Eh.
To ni in shi ne zan iya zama da mata na lafiya. Lau.
Ashe?
Ina tabbata maka.
Amma ni ma idan haka ne wannan laƙani ko sai an bani shi.
Eh?
A ƙwarai kuwa.
To ai tsinke huɗu za in wuce mu.
Tsinkin tsire guda huɗu idan na bayar za a ban?
Zan baka.
To ai biyan buƙata ya fi dogon buri.
Madalla.
Kai Kamulu, sa masa guda biyu a wuta.
Yawwa.
Malam, baka iya tuka sayyara ba ne? Eh?
Na yi tuka wallahi tallahi.
To ya za ka yi mana haka?
Wallahi ina shaguna ne wani narkeken ifritu. Isha gaba na gaba.
Ifrituwa dai.
Ifrituwa dai.
Eh? Wallahi tallahi. Haka na kanta gandar gandar ifritu nan.
Malam, to mu yanzu ba haka ba, ya za mu da gasar mu?
Ni ma dai magana na fi so a yi kenan.
Ya za yi?
Ya Allah ko kuma ya saka gari wallahi.
Da ma a ce ko saboda Allah ne abun ya same ka kawai ka je kallace kallace.
Amma kawai mu ya biya mu tunda ba wani abu ne.
Abun yayi kama da su. Ba ka san halin da ƙasar nan take ciki ba yanzu.
Gaskiya ne.
Na taba ganin jaraba irin wannan.
Gyara ake yi wallahi. Ta baki kake. Ka san ka ce mutum jarababbe ne.
Eh, to halin ka ma kenan.
Wallahi dai an ce maka wannan jarababbe ne to.
To yanzu a daman halinka ne kenan.
Ni Ni
Kai ma bayanin kuɗin ku ni ma bayanin
kawai ka ba mu.
Yanzu dai bayan Allah. Na yi Allah ba Allah ku kunu bana kunu bana muku.
Munafikin mata a gidansa baya iske zaman lafiya. In ya kai makura bai damuwa da jin kunyar duniya.
Munafikin mata Bosho, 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 munafikin mata Bosho.
Gida ɗaya maganin gobara. Na ta ba da kanka asari ka je gida ka ce ya faɗi. Gegiyar gida da 'ya'yan ganji. Allah wallahi. To da kanwan naki. Yanzu haka tana shiga ɗaki tana cima abincin nan a baki. Inda ka san ana jima dan billahi da na zuba ya fi cokali shida. Ranki ne. Ladu.
Bosho, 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 Bosho.
Orishi-rishi in ji Yarabawa. Iska tana wahala da mai kayan kara. Miji ba santa yake ba, ba ƙaunarta yake ba, amma kaga hadon wankan kini bibi. Wannan ai shine bara a kufai.
Ke, na ji daɗi ne gari ba na saba ba kin ji? Sha sha sha.
Haba mai gida.
Farin ciki.
Farin ciki.
Da an ce yau zan shiga ɗaki sai ji kamar sallah.
To.
Ina mutum ya ce.
Yanzu ta fita daga cikin ɗaki tana wani kirbibi. Ni wallahi har tausayin ta ma nake ji.
Wankan nan in za ke so in a ruwa ta dinga kwana warin kashin nan ba zai bata ba.
Allah mai gida.
La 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 la. Ai kina shiga zani da ita sai ki ji sai ki ji. Dum. Alquran.
Kamar an ɗauke wuta.
Ba na cuta ga warin baki yarinya da kike rasa abin da ke wari.
To.
Karki ya kwa soso da ita.
Warin ƙarshe take.
Karki yadda na gani warin kashi ba a rubuwa da shi sai a lahira.
Ga tusa.
Wai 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 tusa. In ta banko tusa. Shekaran jiya zan je suna da daddare da ke tusa da kasan ƙarfe 3 dare. Na tashi ne sallar asuba ne wanka har na je gidan sunan nan. A gwamnati aka yi sunan amma har na je da amara sai hitar da yawa ake hitar da yawa ake ga miki gaskiya.
Tusa ke bibiye ka?
Ta bi ni.
Har da buga kaddara kenan mai gida sai haƙuri. Shi yasa nake ƙaunar ka.
Ki shiga ɗaki zan zo wuce yanzu ni ma zan zo wuce.
Shi yasa nake ƙaunar ka.
Kin ga wannan? Ita bata san nama ba. Kin san dangin mayu ne.
Me suke ci?
Fara.
Fara.
Wannan?
Ita ce nama?
Wai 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 wannan.
Watan fara ce nama.
Tab. Shekaran jiya muna bacci. Bata san ina ido ya buɗe kin na kallon ta. Naga ta buɗe. Ta buɗe kanta yi bazarzar. Tana wata irin maganganu da miki sai ya wuni ke zuwa. Daga nan ce na fa ƙarfin ki.
Munafikin mata.
Ke ku addu'a nake sa miki kullum sai na saki miki Qur'ani. Kullum sai na sa Ama.
Uwa ta kur. Ba abin da za ta iya.
Ranar sai ga mun take ta bakin ta ne yake karkar nace kuruwa. A zuciya nace kuruwa kuruwa ne nace. Kuruwa kuruwa ta nace. Shiga daki.
Ta mata nisa.
A shiga
Uwa ta ɗaci gare ta.
Wato ni a duniya ke samun da ke ban dariya. A ce wasan wanzamai.
Eh.
A mun kusa dab da za a fara.
Eh.
Dab. Na bango kira ni na bango aska. Kai san mutumi na ne. Aya san iri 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 ne bace. Yace gosho nace na'am. Na'am na bango. To wasa fa ya taho.
Na'am.
Kuma a Shagamu za a yi wasan wannan na bana.
Shagamu.
Shagamu. Za mu je kin san na bango in ya ga dama daga nan mai dile. In ya ga dama sai ya kira Zabira. Ina sharda sai ta yi ta tafi da kafarta.
Allah.
Wai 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 na bango.
Yanzu a can kenan ya saka.
A can ya sa wasan a Shagamu.
Wai me haka?
Amma wannan wulaƙanci yawa ake. Kace mu zaki?
Wani sabon salon walakanci ne wannan kuma?
Saki ji.
Ban gane ciki ci ba.
Ki cika min gishiri a cikin abinci. Maye ne ni?
Gishiri?
Ki ciki ji.
Gishiri malam.
Ciki dai.
To, ko a gidan na bango ba a gishiri a sa gishiri irin wannan na gidan na bango ne sarkin aska ba a ji miya irin da wannan gishiri.
A'a, to kana ta surutu kana ta masifa. Shekara nawa muke tare da kai, na taɓa zuba maka gishiri a cikin abinci?
Ga ɗaya.
Na taɓa?
Ga ɗaya.
Ya mana, tunda ka auro munafuka annagun guma, ai dole ka ji gishiri a cikin abinci. Na rantse da Allah da Annabi ba zan yadda ba. Ba zai yi a zo na ijiye abinci a biyo na har ɗaki a bini bita da kulli ba. Wallahi ba zan yadda ba.
Ai, zo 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 zauna zauna, ya haƙuri, Allah ba ki haƙuri, na tuna, na tuna, na manta da zauna.
Akan me wai? Eh?
Zauna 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 zauna.
Munafikin mata a gidansa baya iske zaman lafiya.
Shi yasa nake cewa gidan kullu ƙofar ɗakin ki. Kofar ɗaki da ke gidan kullu ƙofar ɗaki, to yanzu gashi. Yanzu da bam ɗin ya ta ɗaya mutu ta buga miki. Da yanzu gawa biyu za a yi.
To ai gwanda na je na mata kashedi. Gwanda na je na ja mata kunne a gidana ta zo ta same ni ba za ta takura min ba.
Watan da aka miki. Ni zan je in maganin ta yanzu. Ba za a zo a tayar da ke a matsayin ki na uwar gida a ce za a yi miki wannan da can bam ɗin ba isa ba wallahi. Ba ni ne aure ta ba. Ke miki wannan to ta igiye ta ɗaya ta balle ɗaya kuma tana da dare. Kin ga sauran ɗaya da ɗai kenan ko? To kwata da ke zan je. Sauri ne ta!
Munafikin mata a gidansa baya
Ba za a zo gida a ci a mutuncin masoyiya ta ba.
In ya kai makura bai damuwa da jin kunyar
Ya! Ina da. Mu ji ɗaki, mu ji ɗaki.
Yaya kuma mai gida?
Mu ji ɗaki da ke.
Ka mance ba ɗaki na kake ba.
Mu je akwai gina cikin mu zan yi amai. Mu je mu je mu je ɗaki mu je.
Ko mu baka roba ne?
A'a, mu je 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 mu je.
Mai gida.
Ye?
Ni wanda ya koro ka haka? Me kake nema?
Turare.
Me za ka yi da turare?
Fafami. So da ke saka hanci. Kai ta. Yawa. Masha Allah. Kai. Kai. Indo, Indo ta shiga uku. Indo, Indo ta shiga uku. Indo aka sa Indo a kabari, ga warin abun nan. Ga warin hammata, ga warin kashi. Kai.
Ga warin baki.
Ga warin baki.
To ka so maka mai gida ka huta mana.
Ai a tuni idan na sake ta yanzu ina yanzu ina cewa na sake ta inna ce za ta ce na ci mutuncin ta, na ci mutuncin yar uwarta. Ta ce ai ita uwarta ta kanwata ce kuma yar uwarta ce. To amma ni ina nan akwai abin da na shiryawa Indo. Ina ga miki ba zan yadda ba wallahi. Farin ciki na faɗa kin ga in aka ce miki kwaran ɗakin nan ne sai jin daɗi ya rufe ni. Duk baƙin ciki na tura mu sai ni sanyi ya rufe ni.
Kai, amma na ji daɗi mai gida.
An ce uban To madalla.
Na gode da yabawa da kake yi.
An ce uban ta ma ya fara kalangu.
Kalangu kuma?
Kalangu.
A kasuwa?
Eh.
Shi kenan.
Kin san irin ɗan kasuwan nan?
Maroƙi ya koma.
Kwarai kuwa. Da auren wannan ba goma auren ba goma ka sai a kori kura ba. Taimaka lori daga unguwa ku zuwa goma shu. Amma ni na san abin da na kulla wa Indo yanzu. Ba in na sake ta in na za ta faɗa ba, idan su ma in na za ta sai na sake Indo.
Shi kenan ka sauwaƙe wa kanka. Kai ma suka samu zaman lafiya.
Wallahi tallahi wallahi. In nace cike zaune da wani nake ni ke zaune ta ni nake haƙuri.
Ba kai kuma kai ne kake cutuwa.
To haka ake yi. Ba ni da walwala. Mai farin kashi irin wannan. Din na tsiya ce.
Duka talauce.
Askin nan da a rana da sai in askin kan mutum mai tan.
Ba komai.
Amma yanzu da ƙyar nake gyaran fuska ɗaya ko biyu.
Da ƙyar.
Na je gurin wani boka ya ce min kashin wannan ne. To in ban rabu da wannan ba to na mana asiri za ta yi. Ta sa mana warin kashi ta sa miki ta cuce mu. Yanzu wannan turaren guda 40 nan sai ki ɓoye mun su ana in zan fita in dinga sawa.
Munafikin mata bosho, munafikin
Sha ƙara sha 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 mai gini.
Menene?
Sha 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 wani.
Menene haka, me ya faru?
Ni ne mutuniyar ne.
Au.
Ya gyara jikinta. Ta gyara jikinta. Har dukanta nake yi bai Allah tsakar da tashi in dinga rakarta dan ta gyara jikinta, amma wai saboda kar ki jiyo ihun ta sai ta gum da bakinta.
Allah malam.
Wannan in kina ganin in kina neman muguwa kika samu wannan. Me amfanin wannan a rayuwa? Ɗaki kullum Sai ka ce ban ɗaki. Yanzu shi koron warin ne koro dan sha iska. Eh.
Ni ko malam ban ji wari a jikinka ba. Kamshin turare nake ji a jikinka.
A ai ina da turaren dan goma ɗakin na ɓoye. Inda da na ji warin ya da kan sai in ɗauko sai in fesa sai in ɓoye mutu ba ta kashe to shi ki ji yanzu ƙanshin.
To tun da ka san kana da ɗan goma a ɗakin ka je mana malam ka dangwala sai ka shafa nan wajen hancinka ba za ka dinga jin warin ba sai ka kwanta ka yi haƙuri.
Allah ko? Da anan na zo in zo ba sa kwana.
A'a haramun ne wallahi ka je ka ƙarasa kwananka a can. Je ka ka ci gaba da haƙuri ka je. Abu sai ka ce yaƙi. To in ban da fitina ma irin na maza, kai ma kana zaune da ni da daɗi da ba daɗi muna haƙuri, ka je ka ƙaro ta duk abin duniya ya ishe ka. Haba.
Munafikin mata, bosho, munafikin mata, bosho, munafikin mata, bosho.
Mala zuwa ɗan sassaita mun a ɗan gyara mun na haka da Allah sosai haka. Kuma a malam me haka?
To mutum ya zo aski ba ko kaya yake ba.
To kuma shi ne zaka jijjige mun kaina yake ce ka samu muruci?
Ni ba ce zan yi maka ba, amma in mutum ya zo wurin aski abin da yake kasa cirewa yake yi ajiya gefe.
A ba a haka da ni.
To ya haƙuri.
Ha ba.
Mu nan gurin mutum ya zo aski abin duk da yake kasa cirewa yake ajiya gefe.
Kuma ya kamata in za a yi wa mutum aski a ɗauko abu a samar a jikinsa saboda kar gashi ya ɓata mar jikinsa.
Allah malam ka kalli da kyau ka sake kallo na daga gabas ta tsakiya abin da ya kai Habasha, Bagadaza, Iran da Iraki. Ka fahimta ko? Idawo shiga cikin Saudi Arabia na zauna da Larabawa ne mu'amala da su. Larabawa ke aski ba baƙaƙen fata ba.
Wallahi haka ne.
Ha?
Wannan dai kana neman albarka a harkokinka, kana son Allah ya samu albarka, ka riƙa yin abin da za ka samu albarka. Fitan nan fa da kake haramun ne.
Wa'azi za ka yi? In wa'azi za ka yi tafi masallaci mai je inda miki za da asar magariba da isha'i kullum za mu wa'azi. Wa'azi za ka yi?
Ba wa'azi zan ma ba.
Ba kai na gani a Ibeji ba shekar kwanakin baya na je su magana.
Talla nake.
Na je su magana ba ganka a Ibeji ba.
Talla nake yi, talla nake yi.
Me yake sayowa?
Talla nake, yalo nake ɗauka. Malam, ni fa gyaran fuska na ce kai.
Aka karkita ne. Na cikin bagya. Damascus. Sunan wani gari.
Malam fa ba fa na zo gunka ba ne ba fa dan ka rinka tankan halitta. Yawwa.
Ni wato ba.
Tunda duk gidanku ba a mutum.
Salamu alaikum.
Salam.
Sannu malam.
Yau sannu.
Da Allah na ka yaro ne aski.
To za a yi miki sannan ke ma za a yi maka ke ma a yi miki.
Kamar yaya malam ai muni?
Ai mu nan ko ina da mace da namiji da aski muke musu. Ba
Wayo!
Malam. Ah, malam. Haka da muka yin askin naka kana yi kana yanka mutane.
Ah, na ga kama ka ya goyi hajiya. Shigo mu da shi.
Gaskiya ba za a yi mai askin nan.
Bai Allah. Bai Allah. Bai Allah.
Malam!
Me?
Zo ka bani kayana wannan ne?
Nemo ne maka kuma.
Wannan ne kayana?
Ba shi ba ne.
Wannan ne. Wallahi ka cuce ni wallahi.
Bai Allah. A baiwa Allah, haba baiwa Allah, ya zaki haka? Ki arziki ake nema ai.
A'a dan Allah malam ka bar shi in dai aski ne na ce maka na riga na fasa.
To a bakin kai shi shagon ba ya ga shagon ya zo na albarka da ta shafe shi ni ma ta shafe ni. Ki haƙuri kwanaki dan Allah.
Dan Allah malam ka bari wai ana dole ne? Bai na ce maka aski ne mun fasa.
Haba zan kada ziya, ki haƙuri zan kada ziya, dan Allah ki bani yaran.
Ni ba suna na zaka da ziya ba.
Abin da yasa na ce miki zan kada ziya saboda kanki da dirinki. Ya tuna min da ƙasashen Larabawa, shi yasa na daɗa tana wallahi.
Oh, kana nufin kai Balarabe ne?
Balarabe ne ni mana.
Balarabe nawa na gari kuma?
Ah, Masar.
Masar?
Eh, in kin je Maka, dab da harami, gabar da harami.
Ni ne garin mahaifiyata kenan. Da sarkin Maka da ubana, billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan maza ne. In ba 'yan maza ba ne, Allah ya tsinin albarka.
To malam, ya sunanka?
Ni sunana Shak Albadawiyu Ramadaniyu Fafarangadiyu Boshaniyu Darmanaji.
Lallai malam ka ban dariya gaskiya ka.
Ba ni yaron nan je miki.
Dan Allah malam bari.
Bai Allah. Kinga. Bai Allah. Bai Allah. Zo maza ki kyauta. A a a bai Allah. Kinga ki bai Allah. Ka amana rana. Yanzu ki da nan ne gidan ku? Nan ne gidan mu. Allahu kabira. Kin ga ai guri yayi kyau.
Guri kam yayi kyau.
Yanzu nan koyaushe na tashi sanin za mu hira, ba nan zan yi mu zo mu sha hirar mu ko kuwa?
Gaskiya kam ya dace.
Duk lokacin da nake son mu zo mu hira kawai sai in yi nan, komai dare, komai ruwa, komai iska. Nan zan zo komai shashi a mu ko kuwa?
Gaskiya kam ya dace. Ta sunan da ka kira ni da shi?
Eh.
Ba sunana kenan ba. Sunana Bintu.
Sunanki Bintu? A to ai da ana. Ai da ana hanya. Ai duk sunan Larabawa ne ai.
Kaga an haɗu kenan.
An haɗe wallahi tallahi. Yar sarkin yar wazirin Maka, sarkin Maka, yar wazirin sarkin Maka. Yarsa ta farko sunanta Bintu.
To.
Ni na je yan gama da na Maka. Ina zuwa share Mansur daga yamma akwai yan gama da su ma suna da yan gama da ana sai da su mangwaro, su yalo, su ɗata, jaka da jaki da doki, kayan kwalliya ne duk za su yi a gurin. Ni na je na siyo kayan, ni na je na ɗauko ragon da ya ta a gurin yanzu ne yake.
Ta, shi kenan, ni yanzu bara in je daga ciki.
A mu cikin ciki dai man.
Eh, gaskiya ka.
A gidan kuma gidan ai gidan ku ya zama gidan mu.
A wallahi gidan ku.
A to duk abin da zai faru kawai ya faru ko kuwa? Billahi wallahi rahmanu. Amma zai faru. In yi wasa da ne sallah azhar sannan zuwa 12 dare nan.
Rashin mutunci ne ya kai har ake watsa min da kwanuka?
Rashin mutunci? Haka kawai ki zo ki tara wa mutane shirgi a tsakar gida ki ce ba za a matsar da shi ba?
Indo.
Altine.
Indo.
Altine.
Fita daga idanuwa na. In ba haka ba zan gurza miki rashin mutunci a cikin gidan nan. Dama na gaji da irin abubuwan da ke min.
Lalle kin cika. Na ce kin cika kin batse, Altine. Ni kike gaya wannan magana?
Faɗa miki abin da zaki.
Ke, kin ga? Dama fa ni ma na gaji. Ya kamata a ce mun bambance, mun haɗa dantse da ni da ke a cikin gidan nan. Dama fa ina da cikin ki. Kina ji na? Sha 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 kawai mahaukaciya.
Gaskiya ne. Godara kawai. Wacce ba abin da ta ajiye a gida sai tusa.
Godara. Altine? Ni kike cewa godara?
Ƙarya yake miki?
Ni ce godara. Altine?
Godara.
Ni ce.
Ai in gaya miki samun zankaɗe iya kamar a unguwan nan ai ba ba ba.
Ba gaskiya kana zuga ni da yawa.
A'a, ai kyanki ne yasa nake ce miki wannan abu bintan. Samun kyakkyawa irin ki. Alaikum salam. Yaya?
Mijina ne.
Mijinki?
Eh.
Ke waye wannan?
Ba Allah ara mun falaya za ka yi ko su direba ko su kwaci domin zan yanke muku wutar lantarki a gidan nan, ba kwa biyan wutar lantarki. Buhari ya ce sai mutum ya biya wuta za a ba shi wutar lantarki. One by one zan biyu dalla dalla in yanke muku wutar lantarki.
Buhari ne baka izini ka shigo min gida?
Shugaban kasa ba?
Eh, shi ya baka izini ka shigo min gida?
Eh, shi ne yake in bi gida gida in yanke wa mutane wutar lantarki.
Tambaya ɗaya ne maka. Shi ya baka izini ka shigo min gida?
A'a. Ni ina pipe da ake fasawa wutar lantarki take kin zuwa.
Ba magana pipe nake maka ba.
Ka dai san wannan aikin ko? To ni ne shugaban masu fasa wannan
Ba magana pipe nake maka ba. Ina ma magana ka shigo gidana na sunna. Kuma ka shiga hurumin da ba naka ba.
Karatu nake koya.
Kuma iyakacinka a matsayinka na ɗan NEPA a zaure za ka tsaya ko kuma kan falwaya.
Eh.
Amma yanzu na ganka ƙofar ɗakin matata.
Ai karatu nake koya mata da alfalaila. Ka san idan mace ta mutu ta je lahira, to nawa kiri zai zambe ta ce, ‘'yan mata, ta ce na'am, ina bayanan alfalaila? Ta ce ai ba san shi.
Za ka cire hannunka da kan tumbina ko ba za ka cire ba?
Na cire alfalaila.
Ai ni a wanzami na san ka.
Alfalaila nake.
Kana fama da jaka da zabira.
Ka san
Kuma lokacin da muna auro ta na kawo ta gidan nan baka wurin, baka cikin waliyanya, baka cikin waliyanta. Ko sha dawo wanda suka je suka shaida babu kai a ciki.
Wallahi tallahi.
Sannan kuma idan ta mutu da ƙawa'idi za a mata tambayoyi a cikin kabarinta.
A'a, akwai wannan littafin da nake gaya.
A ina aka samu wannan littafi na alfalaila?
Alfalaila a lahira.
A ina aka samu littafin na alfalaila?
Allah wakili ne zai ce ‘'yan mata me ya ɗaya, ta ce Allah ne ɗaya.
Malam, za ka rena min hankali.
Eh to menene biyu? Sai ta ce Allah da Annabi. Menene uku? Sai ta ce murhun tsakar gida. ‘'Yan mata, menene huɗu? Ta ce gabar da yamma, kudu da arewa. ‘'Yan mata, menene shida?
Kenan. Ka ma rena min hankali ma kenan da na tsaya ina sauraron ka. Za ka cire hannun ko za ka cire ba?
Na cire. Ki masa bayani mai rage.
Yau sai na yi ma illa a gidan nan. Daga yau ba za ka ƙara sha'awar kwartanci ba.
Wallahi na san yau. Yau na san tsakanin zagi da 'yan daddawa masu karɓi ne.
Ni kika gaya wa haka? An gaya miki. Ke banza ke dumo.
Eh?
Lafiya?
Allah kyauta. Haka nake gani don garara garara nake gani.
Da aka yi haka haka.
Wallahi tallahi tsautsayi ne wallahi.
To wai wani irin tsautsayi ne da ba za a faɗe shi ba? Ke in doga ya min gaskiya abin da ya faru.
Daman in na ɗazu ne ina share.
Ke ki mana shiru din Allah da Annabi. Abin da za ta faɗa in na ƙarshen dai.
To ke a tuni me ya faru?
Ga wacce ta kai mishi duka nan a kunne?
Duka? So kike ki kashe shi?
Gogo, ƙarya take yi, ba gaskiya ta faɗa muku ba. So take ta shiga tsakanina da ku. Ki Altine, wallahi na fi ƙarfinki. Na Allah ba naki ba.
Ni ma haka ba yadda zaki da ni nan gani nan bari.
Ke Atine, ki fita daga cikin ido na a rufe. Mara kunya tabbatacciya. Ki fita daga ido na a rufe.
Ahir hajiya. Dole ne ta faɗa. In yarinya ta yi laifi barinta ake a faɗi abin da ya faru. In ba ta faɗa ba ya za a gane abin da ya faru? Ba dole ta faɗa ba?
Larai, wuyanki ya isa yanka kenan.
Kwarai.
Kin tsage. To ke baki isa ba wallahi.
Imin shiru in ba dan ni kanwan mahaifinsa ba ne, da na sa ya saki wance kike goyon bayanta. Gaya miki ki ji da kyau.
Ni na haife shi. In ke kina kanwa ubansa sai kuma kaka.
Ina dan girman Allah ku ya haƙuri maganar nan a barta. Kar a je a samu a je a babbar wani abu kuma ya zo a dai haƙuri ki Allah da dai.
Rufan baki. Da ka faɗi gaskiyar abin da ya faru duk da ba a yi wannan cece kuce ɗin ba.
To yanzu ga hira. Ga hira abin da ke gama. Yanzu a cikin kaina hiji nake minute minute minute. A kan cikin kaina hiji minute minute. Wallahi ba inda nake. Alquran ba inda nake. Hauka ki?
Ai kai ne mai gida, gobe ta ce ka sauwaƙe mata ka ki sauwaƙe mata, ni tafiya ta zan yi.
Ko ke ni da wanda ke dan da ke. Yanzu saboda Allah saboda Allah kika kama hanyar nan kika tafi. Haka ake yi. Ki tora tora san zaki wallahi tallahi. Haka ake yi. Ko ma wallahi ba inda kike da wannan kullun kaya. Ki dinga biyo abin nan a tuni. Sha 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 kamar wannan. Sha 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 mai sha sha wani waje. Ye? Wanda in aka in banka mana tusa a gidan nan a ɗaki in aka ce miki ta sirba da tusa. Dam take daga mata red card. Dam take daga mata red card wallahi.
Mai gida, me red card?
Red baki san red card ba? Tab an red card wani kan ne da ake kati ne da ake daga yan bal. Duk dan balan da aka daga masa red card ya daina bal ila yawmul qiyamati.
Kaga shi kenan mun huta.
Munafikin mata.
Ba ku suke kisa mana suka ce bodara a cikin ɗaki.
Wayo Allah, in ta sannan na tusa a ɗaki sai ɗakin ya sati ina bugawa. Da magaran kenan.
Sunan wani gari.
To abin da nake so da ku, ku dinga haɗa, eh na gani, ku dinga haɗa kanku kuna ƙaunar junan ku.
Sannu.
Yadda take matata kan take matata. Duk ƙaunar ku ba wai Ba mutumin da ya haɗa da ku. Sam sam ba za a samu da zai yi wannan. Dole a zauna a zauna lafiya. Haka
Ikon Allah.
Hawan jini kuke sai hawan?
Munafikin mata. Bosho.
Ya ma ga gida guri. Na saka miki ai. Sau nawa? Mu je lafiya. Allah zai kiyaye. Za a kare, za a rage kuɗin mai Allah ya. Muna ga shi ba zai rage kuɗin mai Allah ya. Yawa mun yi mutum da shugaban masasi. Shugaban masasi ya ji ya same shi. Shi shugaban kasa. Zai rage kuɗin zai. Idiyo mai aski dab da bakin kwari. Idiyo mai aski.
Kai.
Mai baburan nan.
Kai. Dan da wani. Ta ce me?
Wai ita ba za ta yi bauta ba. Ke ai ke dai ta ce to wace ce uwar gida?
Ni ce mana.
A to, saboda girman Allah. Na zo na ce ai dan kauran ƙofar dagun ya karye an bin ƙofar Nasarawa ni ba ta zan ce wai abin nan.
Tsaya. Ka tabbatar abin da ka gaya mata kenan?
Eh, Alƙur'ani.
Idan ya wuce wannan ba haka ka gaya mata ba na barka da Allah?
Da gobe kiyama?
Tun daga duniya.
Kai ki sha hanya. San da zuwa.
Sannu.
Ah,
Ni ba tun da ka bar garin Turkiya na ji garin gaba ɗaya ya fita kaina, waƙan ma na kasa yi. Shi yasa na biyo ka garin ku. Sannan kuma na zo na ji wai matan ka biyu.
Kwarai kuwa.
To ni gaskiya auren nan fa ita za mu yi.
To abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Tunda dai Allah ya kawo ki ƙasa ta Najeriya, to za mu san yaya za a yi mu zauna mu rarrafa mu san ya za a yi a auren. Ko ki gane ba, kafin in je ƙasar ku, ai na yawo a duniya. Ah! Tsakanin Gabas ta Tsakiya abin da ya kai Iran da Iraki, a nan nake gwagwarmaya. A nan nake yawo. Sarkin ku na Ethiopia, ai abokina ne. Aski ma ni nake masa. Tun bai jina yi. Ba ya aure ba kwanan nan? To matarsa da zai wannan wanda zai aura da ni aka kai kayan zancenta.
Ta ko taɓa wannan.
Oh, ta jan. Na. Magana ganin ki. In dai magana aure ce za mu yi shi. Gobe Juma'a zan je maka. Zan tafi Saudiya. In wasance maka aski. In na dawo zan zo in zauna da ke mu zauna mu tattauna yaya za a yi kullu magana aure. A ina kika sauka?
Nan bayan anguwan nan na sauka, ai ina da wata ƙawa nan bayan anguwan nan nawa.
Allah sarki.
Ita ta ban labarin komai wai matan ka ne.
Allah sarki. A wajen mai dile? A nan kika sauka a wajen mai dile?
Ka tabbatar fa ka dawo an yi aure.
Ai a karki damu. Ha? Tab. Ai Allah na tuba zuwa gaban lazimi. Larabawa wajen guda 40 fa na aura. 40 na yi aure aure. Na yi aure ya fi 100. Auri wannan sake ta, wata ta haihu ta mutu, wata ta zo haihuwa ta mutu, wata ta haihu da gudu ƴaƴan. Ban da ta ɗaya ban lura ba.
Amma ni dai in ka aure ni ba ta.
A'a to ai sai ki duba Allah. Sai ki duba Allah. Bari ya zan zan duba Allah ya tsina.
Allah maza. Kauce da Allah malam.
Allah ya tsina.
Faɗa. Ai mun riga mun gama gano ka. Mun gano bakin zaren. Duk munafurcin da ake ɗaki kai kake haɗa shi.
Ki Altine. Ki san ma ni me yake damuna?
Sai kin faɗa.
A ce wai munafurci yanzu ya tashi daga wajen mata ya koma wajen maza?
To tun yaushe? Ba ki da labari ne? Ai yanzu zani cikin munafurci a bakin majalisa. Irin da kin wuce kin maza to munafurcin mata suke.
Abin ya dame ni, Altina. Ashe mutumin na abin ya je ɗaki na abin da yake gaya min daban.
Abin da yake gaya min daban. Dan Allah dan Annabi faɗa.
Ai ni abin da ya sa bakin uwa ne a kaina ne shine sai wani lokacin sai ji dim Sai ji ruwan mana kai ya riƙe ni.
Shikenan ka huta. Faɗa. Dan Allah dan Annabi faɗa.
Idan ban zalli mace ba
Faɗa.
A faɗa rufe ka. Wallahi yana faɗa. Kana faɗuwa.
Nan ne na kake gani shine gidan. Kuma na tabbatar ba na kwaina sai da zakara. Yana nan.
Kafa ka ɓata min lokaci in ba a ofis sannan yanzu in zo ba mu same shi ba.
Sai da na tabbatar yallaɓai yana nan sannan ma na Yallaɓai ƙarya ai ka riga ka san hukuncin ta ko.
Ka tabbatar yana ciki? Zai ku ɗanɗana kuɗarsa in dai har muka ido biyu da shi. Wa alaika salam.
Mai gidan nan nan?
Lafiya?
Lafiya lau ba mu.
Kuma ban zama ka zo ba ka gani yadda ya mun rasu nake a yi mutum ya mutu aka gama mai halitta.
Ya haƙuri yanzu yana ciki. Eh? Yana ciki?
Ya ce yana
Ku biyo ni mu je.
Na? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Kan kai sallama. Ɗan bala'i da masifa ne ka kama shi. Ɗan bala'i da masifa.
Allah ya isa tsakaninmu da kai duniya da lahira. Ka gane ni? Ka haida ni? Tsakanina da kai ba zan taɓa yafe ma ba. Duniya da lahira kuma na rage da Allah. Ni ne ka zungura wannan matakin a hanci. Yanzu haka yana ga yana asibiti wajen naira 95,000 na ci. Atini nake yi. Kashe ni soyi.
Ina zuwa. Za ka je kai ne ƙarfi ɗin namu?
Ƙwarai kuwa.
To da Allah idan zancen biyan bashi ne ko na abu, akwai kanin ubana a Sambisa nan da Sambisa, ka zo mu je mu shiga mota mu je ka karɓo ka zo ka ba su.
A wannan kai ta shafa. Saboda haka yanzu sai dai in mun je can wajen DPO ka yi bayani.
Ni kuma fa.
Bari.
Ni kuma fa.
Bari ga hukuma, bari.
Gaya musu mai kama.
Kaga bawan Allah, wai me kai a gidansa ne kai?
Ya ga wannan san ki a kwari kina kai mai nago.
Me ɗaki na ci tafi kai ma ku ne kai.
Mai ɗakin ka ni me kaje gidana? Ka gaya mata me kaje gidana.
Me kai je kai a gidansa ne?
A an ruwa ɗauke ne na zo zan wuce shi dab da gida sai wai la kake.
Ƙarya yake yi. Ƙarya yake kwartanci zai gidana. A cikin gidana, tsakar gidana na kama shi. Ai ga matar ta shaida.
Altine? Mijinki daga gulma kuma ya koma kwartanci? In dai kya faɗa ma kalli matar. Kana da wa'annan zindima zindiman matan ka je kwartanci. Haba malam, wannan irin abu ne?
A'a ke, dube ta me? Dube ta me?
A'a malam yi haƙuri.
Ya za ki yin wannan mata ta gabana?
Kana da ba ita ta ma laifi ba. Ku je da shi.
A nan ɗan duba magana da magana nisa.
Ku je da shi, ku je da shi.
A nan ɗan duba hakin ɗan adam kan magana da nisa. Nan an yi wani maiti.
Officer.
Kai, ɗauri har shaga.
Shaga mu garin goro.
Ɗauri har shaga.
An ka duba magana ta kan ta sanyi ta shiga wani baitu.
A'a. Wannan tashin hankali da me yayi kama haka Altine? Ai wara a tafi da shi. Kuma mu huta. Amma da mun sani da mun bashi ya faɗa rijiya akan wannan tonan sirri ne. A je anguwa ana yi da kai a gidan suna ana nunnuna kan ruwa ana mijinka ya
Wara da ya je sai in yi kula sati ɗaya ne ya faɗa rijiya.
Ke da ba gani kike ba, me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa? Wa ya gaya miki ana wasa da makanta?
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa. Hello? Hello? Ah, jibi yayi nisa, ki taho gobe mana. Ki taso da asusuba, asuban farko. Allah ki taso, kin ji?